Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji lauyan Abba Kyari Hamza Suleiman ya ci kotu ta yi watsi da buƙatar mika Kyari Amurka tun daga 2022 kuma bata ɗauka kara ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Lauyan Abba Kyari mai suna Hamza Suleiman ya ce kotu ta wanke ɗan sanda daga zargin karɓan kuɗi daga ɗan damfara Raymond Abbas da aka fi sani da Hushpuppi. Ya ce kotun ta yi watsi da buƙatar mika Kyari zuwa Amurka tun a ranar 29 ga watan Agusta na 2022 kuma har yanzu ba a ɗauka kara ba. Leadership ta rawaito cewa Suleiman ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da ya fitar a jiya a Abuja, inda ya yi bayani cewa hukuncin kotun yana aiki har yanzu. A cewar Suleiman, dokar Najeriya ta tanadi cewa ba za a iya mika wani ɗan ƙasa zuwa wata ƙasa ba sai da izinin kotu. Ya ce tun lokacin da kotu ta yi watsi da karar, babu wani mataki da aka kara ɗauka. Wannan hukunci yana nan daram bisa tsarin doka. Ya kuma watsi da rahotanni da ke cewa Kyari ya karɓi kuɗi daga Hushpuppi, yana mai cewa babu wani takamaiman hujja da ke nuna hakan. Lauyan ya bayyana cewa Abba Kyari bai taɓa karɓan ko kobo daga Hushpuppi ba, hakan kuma bai taɓa mayar masa da kuɗi da 'yan sanda suka kashe wancan binciken da Hushpuppi yake kai ba. Suleiman ya ce Hushpuppi ne ya kai karan wani mutum da yake zargin shi da barazanar kashe mahaifiyarsa, amma daga baya aka gano cewa wadda ake zargi ɗan damfara ne irin shi. Lauyan ya ce an kama wadda ake zargi, amma saboda matsalolin lafiya aka ba shi beli bayan mako 3. Wannan ya fusata Hushpuppi, wadda ya so a tuhume shi da laifin fashi da makamai, amma Kyari yaki. Suleiman ya ce rikicin da ya biyo bayan ya samo asali ne daga bambancin tsarin shari'a tsakanin Najeriya da Amurka. A cewarsa, a Najeriya ba laifi ba ne idan wadda ya kai kara ya taimaka da ɗan kuɗin man fetur ko masauki ga 'yan sanda da ke bincike, musamman ganin yadda gwamnati ke da ƙarancin kuɗin bincike, amma Amurka hakan laifi ne. Ya ce wannan ya jawo wasu ƙasashen waje suka ɗauka cewa Kyari ya yi laifi, alhali ba hakan lamarin yake ba. Suleiman ya kara bayyana cewa sau biyu ne Kyari da Hushpuppi suka yi waya a watan Janairu da Mayu na 2020. Ya ce sun yi magana ne domin batun kariya ga mahaifiyar Hushpuppi da kuma wani abokin Martins da ake zargi da zambar miliyan 8. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Da zarar mun ɗaura.